Shin macen da ta ke ɗaukar Alƙur'ani cikakke ko juz'insa alhali tana haila?
Abin da ya fi ta daina, za a iya mata hanzari da cewa to ai akwai wasu malaman da suka ce tana da hanzari kada bata ɗauka ba ta mance da Ƙur'ani.
Na'am.
Amma dai abin da ya fi ta daina, saboda mafi yawan malamai duk sun tafi akan cewa ba daidai ba ne.
Na'am.
To,
Tambaya ta biyu ke cewa mace ta iya wa 'yan uwanta limanci?
A wajen nasabar Shafi'awa in a sallah ta nafila ne daidai ne, amma ko a wajen su a sallah ta farilla ba daidai ba ne. A wajen Malikawa ko mace ba ta limanci ko da a sallah ta nafila ko da ga mata kamata, saboda ga Aisha Allah ya ƙara da gare ta tana cikin gaggan malamai na sahabbai, amma ba ita ce take wa mutan gidanta limanci ba, bawanta take sawa yake musu.
Na'am. Mai tambaya ta uku ke cewa wai ya halatta ma'aurata su yi tazarar haihuwa na shekara 2 ko 3?
Idan ya zamo akwai dalili wanda shari'a za ta karɓa a iya yi, amma dole sai da dalilin da shari'a za ta karɓa, ba koyarwar da take ta zo daga wajen shari'a ba.
Na'am. Wannan yake cewa Allah ya ƙara lafiya. Ma ma'ana hadisin man ta'azza bi aza'il jahiliyyati?
Wanda ya nuna dangantaka irin dangantakar jahiliya, wato irin yadda da can zamanin jahiliya mutum nasa ya mutu ya ringa ya shiga uku ya lalace, ko ya yi kaza ko ya yi kaza, to shine ta'azzabi azabi jahiliya.
Na'am. Na'am.
Kai musulmi ga Allah, Allah da ka yarda da shi yana nan, kuma ka ce wai ka shiga uku, wata uku ka shiga, a ba dan wani ya tafi, ya tafi ne, amma kai kana nan, Allah yana nan.
Na'am.
To ya bi hani abihi, cewa ku faɗa masa cewa wato kamar ya cije zakarin mahaifinsa ko abin da ya kama da haka, shine fa ruhu bi hani abihi wala takanau.
Fa'aru
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa.
اللهم صل على سيدنا محمد.